Zan je ga mahaifina, amma ba don ya yi mana adalci ba, a'a, a'a, sai dai don ya fuskanci hukuncin abin da ya aikata mana. Mahmud. A cikin ƙauyen Birnin Buzu, akwai wani sarki mai suna Alhaji Ɗan Buzu, wanda ya yi suna a duniya da adalci da ɗaukaka. Amma wannan shahararren sarki yana da wani babban sirri da yake ɓoyewa a cikin zuciyarsa. Shekarun da suka wuce, lokacin da yake saurayi, Alhaji Ɗan Buzu ya yi soyayya da wata 'yar talakawa mai suna Zulai. Sun yi ta soyayyarsu har Zulai ta samu ciki, amma Ɗan Buzu ya ƙi amincewa da shi wannan ɗan, don a lokacin yana da burin zama sarki. Kuma ganin cewa Zulai ba ta da wani matsayi, ya sa ya yanke shawarar barinta tare da ɗansa, yana tunanin cewa wannan sirrin ba zai taɓa fita ba. Zulai ta dawo gida cikin ɓacin rai da hawaye, tana jin cewa an yi mata rashin adalci. Ta haifi ɗanta Mahmud cikin ƙunci, amma ta yi ƙoƙarin yi masa tarbiyya mai kyau duk da wahalhalun rayuwar da suke sha tare. Zulai ta yi ƙoƙarin ɓoye wa kowa wane ne asalin mahaifin Mahmud, amma da yake abin yana ci mata rai, a ƙarshe ta bayyana wannan sirrin ga ɗanta. Mahmud, Zulai ta ce, tana kallon ɗanta ido cikin ido, ka sani mahaifinka sarki ne, amma ya yi watsi da mu, bai damu da mu ba, ya ɗauka ba za ka taɓa sanin cewar wane ne shi ba. Mahmud ya tsaya cikin kiɗima yana kallon mahaifiyarsa cike da damuwa. Mahmud yana da ƙarfin zuciya da azama. Mahmud yana da ƙarfin zuciya da azama, sannan yana matuƙar jin zafin abin da mahaifinsa ya yi ma mahaifiyarsa. Nan da nan sai zuciyar shi ta fara tsanar mahaifin shi. Ya ɗau hannun shi yana ta nushin bango saboda tsabar zafin da yake ji a cikin zuciyarsa. Zan je ga mahaifina, amma ba don ya yi mana adalci ba. A'a, a'a, sai dai don ya fuskanci hukuncin abin da ya aikata mana. Mahmud ya ce, yana ƙoƙarin daidaita kansa saboda tsananin fushin da yake ciki. Zulai ta ji tsoro da nadama akan abin da ta faɗa wa Mahmud, saboda zafin zuciyarsa. Nan fa zuciyarta ta fara kwaɓarta akan ta yi ƙoƙarin dakatar da shi, amma tuni ta san halin shi da kafiya, amma dai duk da haka sai da ta yi masa nasiha. Amma a ɓangaren shi kuwa, zuciyar shi tana cike da burin ɗaukar fansa. Ya yanke shawarar shiga cikin fadar mahaifinsa a sirrance, ba tare da ya bayyana ma wa kowa asalin ko shi wane ne ba. Wannan shi ne matakinsa na farko na shirin ramuwar gayyarsa. A gefe guda, Alhaji Ɗan Buzu yana cikin jin daɗin mulkinsa, ya manta da Zulai da ɗanshi da ya haifa da ita. Ya gina rayuwarsa mai kyau sannan komai yana tafiyar masa yadda ya dace. Yana zaune a cikin babban gida mai tarin dukiya da ma'aikata masu biyayya wato bayi, amma wani abu yana ci masa rai a cikin zuciyarsa. Kullum yana jin nauyi a cikin zuciyarsa da bai san na menene ba. Idan ya yi ƙoƙarin tuna abubuwan da suka faru a baya, sai ya ɗauke kansa daga tunanin Zulai da abin da ta haifa. Yayin da Mahmud ya yi shiri don shiga cikin fadar mahaifinsa, ya tsara komai da zai gudanar cikin hankali da dabaru. Ya ƙudurta cewar dole ne ya bi a hankali, sannan ya ɓoye asalin ko shi wane ne. Ya yanke shawarar shiga cikin fadar a matsayin bawa. Wannan shi ne zai ba shi damar shiga cikin fadar cikin sauƙi sannan da kuma samun damar kusantar sarki. Ya fara shirin tafiya cikin garin da zai ƙara kusanta shi da Sarki Ɗan Buzu. Ta yi ƙoƙarin ƙara yi mai magana a karo na biyu akan ya yi tunani sau biyu akan shirinsa, amma Mahmud ya yi nisa cikin tsare-tsarensa. Mama, wannan shi ne lokacin da ya dace mu ɗau fansa akan abin da ya mana. Zan sa mahaifina ya fuskanci abin da ya aikata mana, ya ce da zuciya. Zulai ta rusuna cikin addu'a tana roƙon Allah ya tsare mata ɗanta. Ta san cewa wannan tafiyar ba mai sauƙi ba ce, kuma tana tsoron abin da zai faru idan har sirrin da sarki ya daɗe yana ɓoyewa ya fito fili. Mahmud ya fara tafiya zuwa fadar sarki, zuciyarsa cike da ƙudurin ɗaukar fansa. Ya san cewa wannan ita ce tafiyar da za ta canja rayuwarshi saboda zai yi ta ne akan haɗari, amma shi baya son komai face sarki ya girbi abin da ya shuka. Bayan dogon shiri da tunani mai zurfi, Mahmud ya kai ga ɗaukar matakin farko a shirin ramuwar gayyarsa. Ya shirya kansa da kyau, ya sauya kamanninsa da kayan talakawa, ya sanya riga mai matuƙar sauƙi da ‘yar hula ita ma mai sauƙin kuɗi, ya zama tamkar bawa. Mahmud ya shiga cikin gari zuciyarsa cike da nufi guda ɗaya. Ya shiga fadar mahaifinsa Alhaji Ɗan Buzu a matsayin bawa, ba tare da an gane shi ba. Mahmud ya samu damar shiga fadar sarki, sannan yana kwaikwayon duk abin da ya ga bayi suna yi. Lokacin da aka tambaye shi menene sunan shi, sai ya ce sunan shi Bala.
Ba wanda ya san cewa shi ɗan sarki ne wanda ke neman fansa a kan mahaifinsa. A cikin fadar, Mahmud ya fara aiki da ƙanƙan da kai. Yana tsaftace ɗakunan sarki, sannan yana kawo ruwa, yana kuma kula da duk abubuwan da manyan fadawa suke buƙata. Yana kula da komai cikin nutsuwa da biyayya, amma cikin zuciyarsa kuwa har yanzu akwai ƙudurin ɗaukar fansa. Amma cikin zuciyarsa kuwa har yanzu akwai ƙuduri na gina hanyar da zai yi amfani da ita don lalata sarkin. Duk wanda ya ga Mahmud zai ɗauka cewa shi bawa ne mara matsayi. Amma Mahmud kawai so yake yi ya bi komai a sannu a hankali, ta yadda komai zai bayyana kanshi kuma gaskiya ta yi halinta. A kwana a tashi, Mahmud yana lura da yadda komai yake tafiya a fada. Ya fara fahimtar halayyar kowa a fadar, daga fadawan sarki, masu gadi, kai har ma da 'ya'yan sarkin. Ya zama mai tsananin biyayya da girmamawa sosai har mutane suka fara yarda da shi. Daga nan ya fara kusantar da kansa da mutanen da suke kusa da Sarki Alhaji Ɗanbuzu. Fada ta cika da masu kawo rahoto ga sarki, fadawa masu mulki, kamar irin su waziri, hakimi, mai gari, mai anguwa, dagaci, wawan sarki, da kuma wasu bayin da suke kula da ayyukan yau da kullum, da dai sauransu. A kowane lokaci idan Mahmud ya ga sarki, sai yake kallonsa da wani irin ɓacin rai da zafi a zuciyarsa, amma yakan rufe wannan damuwar tasa a cikin zuciyarsa, da ya ci gaba da aikace-aikace a matsayin bawa mai biyayya da rashin damuwa. Yana ƙoƙarin toshe kowace kafa da za ta sa a gane shi ɗan sarki ne, saboda shi ba haka yake buƙata ba, shi buƙatarsa kawai ya rusa sarkin. Yana shirya yadda zai kai ga shiga jikin sarki sosai. A wata rana Mahmud ya samu shiga a wurin wani babba a fada, mai suna Alhaji Yakubu, wanda yake kusa da sarki sosai. Alhaji Yakubu yana da hikima da sanin makamar aiki sosai a fadar. Kuma Mahmud ya san cewa idan har ya samu amincewarsa, zai iya kusantar da kansa ga sarki. Don haka Mahmud ya fara nuna biyayya ga Alhaji Yakubu. Yana taimaka masa sosai, yana kuma nuna basirarsa sosai a wajajen da sauran bayi suka gaza fahimta. "Ayyukan Bala suna kyau," inji Alhaji Yakubu a wata rana yayin da Mahmud ya taimaka masa wajen kawo masa abubuwan da yake buƙata. "Yaro ne mai hankali, ƙwazo da kuma mayar da hankali a duk abin da aka sa shi." Daga nan Mahmud ya fara samun shiga a wajen sarki, kuma yana cin moriyar haka sosai wajen tattara bayanai game da sarki da sauran mutanen fada. A cikin wannan ɗan binciken da ya yi, ya fahimci cewar ban da shi akwai wasu a cikin fadar waɗanda ba sa son sarki, kuma suna neman damar da za su kai shi ƙasa ko ta halin ƙaƙa. Wannan ya ba Mahmud damar ƙulla alaƙa da mutanen, ya jawo su cikin shirin nasa. Lokacin da Mahmud ya fahimci cewar akwai rigingimu a cikin fada, ya yi amfani da wannan damar don kawo ƙarin ɓarna. Ya shiga tsakanin wasu bayi da masu gidansu, yana haifar musu da jayayya da ƙananun rikice-rikice a tsakaninsu. Wannan ya sa al'amuran cikin fada suka fara ɗaukar sabon yanayi na ruɗani. Amma duk da haka, ba wanda ya san cewa Mahmud shi ne ke shirya komai a bayan fage. Washegari, Mahmud ya fara jin daɗin nasarorin farko na shirinsa. Zuciyarsa tana cika da farin ciki da annuri a duk lokacin da yake ganin yadda lamura suke ƙara rincaɓewa a fadar. Sai dai kuma ya san cewa tafiya ba ta ƙare ba tukunna. Ya ƙara shirya kai wasu hare-haren masu ƙarfi don shirinsa ya ƙara samun tasiri sosai. Mahmud ya ci gaba da tattara bayanai. Bai yarda ya bar ko wata dama guda ɗaya ba wacce yake tunanin zai iya amfani da ita a matsayin makamin yaƙar mahaifinsa, wanda har yanzu bai san cewar ɗansa ya dawo cikin fadarsa ba, kuma yana son ya kawo ƙarshen mulkinsa. Fadar Alhaji Ɗanbuzu ta fara girgiza kamar bishiyar da ba ta da tushe. Bayan shigowar Mahmud cikin nufinsa na haifar da rikici, komai ya fara sauyawa. Bayi da masu gida sun fara rikicewa, kuma a hankali rashin jituwa na ƙara ƙaruwa a tsakanin fadawan da ke kusa da sarki. Mahmud ya ƙara amfani da hikimarsa wajen ƙara cusa fitina a tsakaninsu, yana ƙara ƙarfafa nufinsa na kawo ƙarshen mulkin mahaifinsa. Wata rana, yayin da Mahmud yake kusa da wajen da ake ajiye makaman masarautar, ya ji wata magana da ta girgiza shi. Ya zo buɗe ƙofa zai fita kenan, sai ya ji wata fira a tsakanin wasu daga cikin fadawan sarki biyu, Alhaji Yakubu da Alhaji Musa. "Dole ne mu fara kula sosai da irin yadda abubuwa suke tafiya a yanzu," inji Alhaji Musa.
Yana sauke numfashi mai nauyi. Mutane sun fara jin jita-jitar cewar akwai wani abu da ke faruwa a cikin fada wanda ba daidai ba. Kuma ka san idan har wannan sirrin da sarki ya daɗe yana ɓoyewa ya fito fili, zai iya kawo rushewar mulkinsa. Alhaji Yakubu ya ɗan ja da baya sannan ya ce, Tabbas, tabbas, amma ka san sarki ba zai taɓa bari wannan sirrin ya fita ba. Muna buƙatar mu ɓoye wannan sirrin har abada. Kuma mu kanmu idan har ya san mun sani, to akwai matsala babba. Muna buƙatar ɓoye wannan sirrin har abada. Menene kuma wannan sirrin da suke ɓoyewa? Mahmud ya tambayi kansa a hankali, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Wannan tambayar ta sa ya ƙara son samun ƙarin bayani, domin ya san wannan zai taimaka masa wajen cimma burinsa. Mahmud ya ci gaba da leƙawa yana sauraron su da kyau, yana mai neman ƙarin amsoshi, sai ya ji Alhaji Musa ya ce, Wannan maganar ɗan da sarki ya haifa da wata 'yar talakawa. Zuciyar Mahmud ta buga da ƙarfi, ga shi yanzu ya fahimci cewa wannan sirrin da suke magana a kai shi ne, sun san cewa sarki ya bar shi da mahaifiyarsa, amma sun ci gaba da ɓoye hakan saboda tsoron abin da zai iya faruwa. Wannan maganar da ya ji sun faɗa ta ƙara tabbatar masa da cewar yana kan hanya madaidaiciya. Ya san cewa wannan shi ne lokaci da zai ɗauki mataki mafi girma domin tabbatar da cewar shirinsa ya kammala a cikin kwanakin nan. Fadawan sun fara tsoratar da junansu. A ɓangaren yaran gidan sarki, su kuma sun fara jayayya da sa'insa a kan wanda zai gaji mahaifinsu idan lokaci ya yi. Mahmud ya ƙara amfani da wannan rikicin wajen ƙara haddasa rashin jituwa. Lokacin da ya samu damar yin magana da wani mai gadi, sai ya ce, "Ka kula domin na ji wasu maganganu daga bakin wasu a cikin fada. Sun ce akwai wasu masu shirin yin juyin mulki. Ka yi hattara da abin da kake yi." Bayan wani lokaci, rikicin ya ƙara yawaita, har ta kai ga wasu daga cikin fadawa sun fara nuna ɓacin rai ga Sarki Ɗanbuzu. Wannan ya haifar da ƙarin matsaloli a cikin gidan. A wani dare, Mahmud ya ƙara shiga cikin ƙananun bayin da suka je wajen sarki. Yana ankare da yadda duk suke cikin ɓacin rai da damuwa, yana kuma jin daɗin ganin yadda abubuwa suke tafiya daidai da yadda ya tsara. Amma yana ganin cewa dole ne ya ƙara ƙaimi da hanzari ya yi ya kammala aikin shi kamun lamarin ya fito fili komai ya ɓaci. Har yanzu sarki bai san cewar Mahmud shi ne ɗan da ya bari a shekarun baya da suka wuce ba. Ya shirya fitar da wannan sirri a lokacin da zai ba shi damar kawo ƙarshen mulkin mahaifinsa. Ranar fada ta tashi a hautsine. Komai ya fara rincaɓewa a cikin gidan sarautar nan, amma kamun komai ya ƙara damalmalewa, Waziri ya fara fahimtar duk abin da ke faruwa ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya yi tunanin cewa lallai akwai sa hannun Mahmud a ciki. Ya lura da yadda Mahmud ke komai a ɗarare cikin hikima, yana ɓoye wasu abubuwa da ba kowa yake gane su ba. Waziri yana zaune a cikin ɗakinsa yana tunani a kan abin da ya ji kuma sannan ya gani daga wajen wasu mutane a fada. Sai ya yanke shawarar kiran Mahmud zuwa wajensa kai tsaye domin ya tabbatar da zarginsa. Lokacin da Mahmud ya shiga cikin ɗakin, idanuwan Waziri kafe a kansa, ya dubi Mahmud cikin tsananin rashin gaskiya. "Mahmud," Waziri ya faɗa da wata murya mai sanyi, "ka san cewa ni ba wawa ba ne. Na lura da yadda kake shige da fice a cikin wannan masarautar, kuma ba ni da tabbacin cewa kai bawa ne." Mahmud ya yi shiru na ɗan wani lokaci, yana neman yadda zai fuskanci wannan tambayar. Amma sai ya ji wani ƙarfi daga zuciyarsa ya motsa. Wannan shi ne lokacin da zai bayyana gaskiyarsa komai ma ya watse. "Waziri," Mahmud ya furta, "gaskiyar ita ce, ni ba bawa ba ne, ni ne ɗan da sarki ya haifa sannan ya ɓoye." Waziri ya dafa ƙirjinsa yana jin kalaman Mahmud suna shiga ƙirjinsa kamar wuƙa. "Me kake nufi? Da gaske sarki shi ne ainihin mahaifinka?" Mahmud ya numfasa sannan ya ce, "Tabbas, ni ɗan Alhaji Ɗanbuzu ne, shi ne ya haife ni, kuma ya bar ni da mahaifiyata shekarun da suka wuce. Kuma na dawo ne don in rama duk abin da ya faru." Zuciyar Waziri ta ƙara tsananta bugawa. Ya kasa yarda da abin da Mahmud ke faɗa. Waziri ya zauna yana tunani, shin zai iya barin har wannan sirrin ya fito fili kuwa, ko kuwa zai tsaya a kan biyayya ga sarki wanda ya kula da shi tsawon shekaru? Ya san cewa sarki ya ɗauki alhakin waɗannan mutanen, ya ƙyale shi kawai domin ya samu damar gyara abin da ya aikata. Amma wata zuciyar tashi ta ce kawai ya yi iya ƙoƙarin da zai iya. "Mahmud," Waziri ya ce a hankali, Ka san cewar wannan sirrin zai iya rushe komai? Sarki ya riga ya samu matsayi mai girma, kuma fitowarka a matsayin ɗansa zai iya saɓawa doka da al'ada. Ba ni da wata damuwa, Mahmud ya ce. Na riga na yanke shawarar fitowa da wannan sirrin fili kowa ma ya sani. A wannan lokacin, labari kuwa ya fara yaɗuwa cikin fada. Waɗansu daga cikin fadawan da suka ji maganar Mahmud da Waziri sun fara yayatawa, har labarin ya kai ga yaran sarki. Ɗaya daga cikin yaran sarki, Sadiq, ya tsinci labarin nan. Cikin fushi ya tunkari Mahmud, "Ka ce kai ɗan sarki ne?" Sadiq ya daka wa Mahmud tsawa cikin fusata, "Wannan ƙarya ce, babu wanda zai maye gurbinmu." Mahmud ya tsaya tsayin daka, yana kallon Sadiq da idanuwansa cikin tsananin fushi. "Eh, ni ɗan sarki ne. Mahaifinmu ya yi watsi da ni da mahaifiyata. Wannan shi ne abin da ya faru. Kuma a yanzu zan tabbatar da cewa gaskiya ta fito fili. Kuma maganar mulki da kake faɗa, kai ya dama." Nan fa Mahmud da Sadiq suka fara takun saƙa. Mahmud ya ƙudiri niyyar ganin cewa lallai sai ya ɗau fansa, yayin da Sadiq yake son kare matsayinsa da na iyayensa a fada. Rikicin ya ci gaba har sauran yaran sarki suka shiga cikin lamarin. Suka fara faɗa da juna game da wanda zai gaji kujerar mahaifinsu. A ƙarshe labarin ya kai ga kunnen sarki, Alhaji Ɗanbuzu. Ya zauna a cikin ɗakinsa, yana jin gaba ɗaya duniyar kamar ta juya masa baya. Sannan ya fara tunanin rayuwarsa ta baya lokacin da ya auri 'yar talakawa wato Zulai, mahaifiyar Mahmud, sannan ya yi watsi da ita da ɗan da ta haifa. Zuciyarsa ta cika da nadama, amma ya san cewa bai isa ya dawo da abin da ya faru a baya ba domin ya gyara. Sai sarki ya kira Mahmud don jin cikakken bayani. Mahmud ya shiga ɗakin mahaifinsa, yana mai cike da jin haushin mahaifin nasa. Sarki ya dubi Mahmud cikin kaɗuwa da tausayi. "Mahmud," sarki ya ce cikin raunin murya, "na yi kuskure a baya, na watsar da kai da mahaifiyarka. Kuma a yanzu nake ganin illar hakan, amma ina neman gafararka." Mahmud ya tsaya yana kallon sarkin da ya haife shi. Duk da tsananin damuwar da ke zuciyarsa, sai ya fara jin tausayin mahaifin nasa. Amma zai yiwu ya yafe masa? Ko kuwa zai ci gaba da neman ramuwar gayya? Rikicin fadar ya ci gaba da ta'azzara yayin da Mahmud yake tunanin ɗaukar mataki na gaba. Wannan shi ne lokacin da dukkan komai ya kai ƙarshe. Mahmud ya gama tsara yadda zai fuskanci mahaifinsa Alhaji Ɗanbuzu don neman ramuwar gayya. Zuciyarsa tana cike da baƙin ciki, haushi, da fushi. Da safe, kowa a cikin fada yana cikin tsoro da zaman ɗarɗar. Fadawa da sarakuna suna ta tunanin abin da zai faru. Sarki Ɗanbuzu ya zauna a kujerarsa, zuciyarsa na masa nauyi. Tunanin irin nadamar da yake ji ma ɓata lokaci ne. Mahmud ya shiga fadar cikin natsuwa, kowa yana kallonsa da mamaki. Fuskarsa cike da ƙarfin hali da fushi, ya tsaya a gaban sarki ba tare da tsoron komai ba. Idanun sarki suka kafe a kansa, yana jin tsoron abin da zai fito daga bakin Mahmud. "Sarki Ɗanbuzu," Mahmud ya fara magana, "na dawo. Kuma yau ne ranar da za ka biya diyyar dukkan ɓarnar da ka yi wa mahaifiyata da kuma ni." Sarki ya yi shiru, yana jin kalaman Mahmud kamar toka mai zafi, don ya san cewa duk abin da Mahmud ke faɗa gaskiya ne. Sai ya sauke numfashi mai tsawo, sannan ya ce, "Mahmud, na yi kuskure, amma ina roƙonka ka saurare ni." Amma Mahmud bai son jin kowace irin kalma da za ta fito daga bakin mahaifinsa. "Ka manta da mu, ka watsar da mahaifiyata har ta haife ni tana cikin ƙuncin rayuwa, ni kuma ka bar ni cikin talauci da wahala. Yanzu ga ni a gabanka, zan ɗauki fansa a kan duk abin da ka yi mana." Kowa a fadar ya yi shiru, suna jiran abin da zai faru. Lallai mutane sun san cewa akwai babbar fitina da za ta taso, domin sun samu labarin cewar Mahmud ya daɗe yana tsare-tsaren zuwan wannan ranar. Yaran sarki, fadawa da sarakuna duk suna kallon Mahmud da sarki, suna jin tashin hankali a kan abin da ke faruwa. Sai sarki ya dubi Mahmud idanunsa cike da nadama sannan ya ce, "Mahmud, kai ɗana ne kuma ba ni da wani hanzari face in roƙi gafararka. Ka san cewa na aikata kuskure da ba zan iya gyarawa ba, amma ina roƙonka da ka yafe min." Wannan kalaman sun girgiza Mahmud, duk da cewar zuciyarsa tana cike da fushi. Ya tsaya yana kallon sarki, yana tunanin irin rayuwar da ya yi a baya, duk wahalar da ya sha, duk rashin tausayin da ya fuskanta. Lallai a yanzu yana da ikon ɗaukar fansa. Amma sai wani tunani ya shiga zuciyarsa. Me zai samu idan ya ɗauki fansa?
Shin zai ji daɗi ne ko kuwa zai sake shiga cikin wani baƙin ciki ne? Zuciyarsa tana tsaka da wannan ƙullin tunanin, sai ya dubi mahaifinsa cikin fuskar tausayi. Na zo nan ne domin ɗaukar fansa, amma yanzu na fahimci cewar ba zan samu farin ciki ba idan har na aikata abin da na yi niyyar aikatawa. To masu saurare, na san za ku shiga ruɗani game da wannan abin da ke faruwa a yanzu. Amma dokokin masarautar sun ba mawa wanda aka zalunta dama ya faɗi kalan hukuncin da yake so a mawa sarkin. Wannan hukuncin ya kama da cire shi akan mulki, rataye shi da ranshi da dai sauransu. Mu ci gaba da labarin. Duk mutanen fada suka sauke ajiyar zuciya. Ya dubi Mahmud da idanunsa, sannan ya fara masa godiya, yana mai jin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Na gode Mahmud, ka nuna cewar kai ɗan gaske ne, kuma ka fi ni hankali. Da haka Mahmud ya juya ya bar fadar, amma haka kawai sai ya ji zuciyarsa ta fara samun sassauci, duk da cewar ya bar mahaifinsa bai ɗau fansar ba. Bayan wani lokaci, sarki ya tashi shi da kanshi ya tafi har gidan su Mahmud a ƙauye, sannan ya tsuguna har ƙasa ya ba wa mahaifiyar Mahmud ɗin haƙuri a kan abin da ya aikata mata. Bayan haka sai ya buƙaci ya tafi da su can gidan sarautar. Da ƙyar suka yarda suka bi shi, nan fa ya saka aka ba su guri mafi matsayi a cikin fada. Bayan shekaru 20, Mahmud ya yi aure, sannan sarki ya tsufa sosai a lokacin, kuma zuwa sannan 'yan uwan duk sun haɗa kansu, sai sarki ya tara 'ya'yansa. Bayan doguwar nasihar da ya yi musu, kowa ya amince da a ɗaura Mahmud a kan kujerar sarautar, duk su sun haƙura. An ɗaura Mahmud a kan kujerar mulki, sannan yana ƙoƙarin tafiyar da mulkinsa cikin adalci. Zaman lafiya ya ƙara ƙaruwa a wannan gidan, inda kowa ke ganin girman kowa. Sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. To, da nan ne muka zo ƙarshen labarin nan. Don Allah kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta, ku sharing bidiyon nan da 'yan uwa da abokan arziki. Na gode.